A mun yi sharhi akan wannan hadisin. Mas'ala ta ƙarshe da muka tsaya a kanta shine maganan bambance-bambancen malamai wajen yadda ake yin zaman tahiya. A wannan hadisin, hadisin Abu Humaidin Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bambantawa tsakanin zaman farko da kuma zama na biyu, ba iri ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ba. Haka wannan hadisin ya nuna. Muka ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan wato dukkan zaman iri ɗaya ake yi, amma cikin malamai akwai waɗanda suka tafi akan bambantawa tsakanin zaman farko da kuma zama na biyu. Malaman Hanafiya sun tafi akan dukkan zama ake aliftirash ake yi. Aliftirash muka ce shine zama akan kafar hagun. Kafar hagun za a zauna a kanta, bayan an kwantar da duddugen sai a zauna a kai. Ka iya cewa za a zauna ne akan wato kafar, amma tana kwanci akan idan sawu, haka ake zaman. Ita kuma kafar daman sai a kafe ta, yatsunta kuma su fuskanci a gaba, suna fuskanta alƙibla. Wannan shi ake cewa aliftirash. To shine zaman da malaman Hanafiya suka ce namiji duk zamansa shi yake. Su sun bambanta tsakanin mace da namiji. Yawanci malaman Malikiya za ka ga malaman Hanafiya ba su kaɗai ba ma, har ta malaman Malikiya wasu matsaloli za ga suna bambantawa tsakanin mace da namiji. Galibi ba wai dan akwai nassi ba ne akai, a'a, su suna ganin cewa ita mace kullum ana so duk abin da zai fi mata sutura, hatta a cikin ibada, abin da ya fi mata sutura to shi za a mata. An fahimta ko? Shi za a ce ta yi. Don haka idan ta zo yin sujjada ma sai ita kar ta ware hannayenta ta baje su, a'a, ta matse su a jikinta, ta manne hannayenta a jiki, saboda wai astaru laha, ya fi mata sutura akan ta ware. Shi kuma namiji aka ce ware da matsinsa. An fahimta ko? To a nan ma haka suka ce at-tawarruk ya fi suturta mace, ta zauna akan duburarta ya fi mata sutura akan ta zauna akan kafarta, wato yadda maza suke yi. Su kuma malaman Malikiya suka ce dukkan zama at-tawarruk ne, dukkan zama ana yi ne akan dubura, shine a zame kafafu ta ɓangaren dama, a zame su ta ɓangaren dama, sai a zauna akan dubura ta ɓangaren ina? Ta ɓangaren hagu. Wannan shi ake cewa at-tawarruk. Waɗannan malaman duk abin da suka faɗa ba wai sun faɗe shi ne haka da ka ba, a'a, su ma suna da wani hadisi da suka dogara da shi. Illa iyaka za ka samu cewa wani hadisi ne suka riƙe, wanda shi wannan hadisin ya yi magana akan zama ne guda ɗaya, bai yi bayanin zama biyu idan sun haɗu ya za a yi ba. Wannan kaga hadisin ya yi bayanin ga zaman farko ga zama na biyu. To in aka samu wani hadisin ya yi magana akan ga zaman tahiya yadda yake kawai, ya yi shiru ya faɗi sifa ɗaya, to sai wancan malamin ya ɗauka.